Kada Allah ya jarabe ka da mutuwar iyaye, ba su da daɗi. Duk wata jarabawa ta mutuwa, kada Allah ya jarabe ka da mutuwar uba ko uwa malam, musamman uwar da Allah ya ɗaga ka da ita, ka kai girma da ita. Akwai ciwo wallahi malam. Yawanci uba yana mutuwa tabbas, amma ina gaya muku mutuwar uwa ta fi gigita mutane. Uban ma ana gigita, amma bai kai na uwa ba. Eh, ba wani abu, tausayinsu dama ba ɗaya ba ne. Yanda tsohuwarka take tausayinka, babanka baya tausayinka. Ba wai baya tausayinka ba ne, a'a, taushin zuciyarta ta fi tashi. Za ta iya rasa komai a kanka ka rayu. Za ka ga ta haife ku kuku 20, duk wanda ya zo wajenta zai ji kamar shi kaɗai ta fi so. Kuma ba a girma a wajenta, wai yau ka girma ta daina son ka. A'a, komin girman ka, ko ka zama family man da 'ya'ya da jikoki, to ita fa tana kallon ka kamar yadda kake zanin goyo ne. Suna son mutum, suna ƙaunarsu. To ana cikin wannan yanayi Allah zai jaraban ka ya ƙwace ɗaya a cikinsu, ya ƙwace ɗaya a cikinsu, ko uwa ko uba. To shi ma na jarabawa ne. Idan ka yi haƙuri, Allah yana kankare ma zunubi in masifa da ɓacin rai ya same ka, kamar yadda bishiya take karkaɗe kanta daga busasshen ganye da yake kanta. Kaga dai bishiya in ganye ya bushe, in ta kaɗa iska zubewa yake ko? To irin haka ake karkaɗe maka, ake kankare ma zunubin da yake jikinka ko yake tare da kai. To kaga wannan, kai a zahiri kana azabtuwa, kana wahala, amma kuma a baɗini Allah yana tsarkake ka kuma yana ƙara maka daraja. Shi yasa aka ce kai haƙuri, dan shi haƙuri shine sababin samun lada na masifa. Duk wanda Allah ya jarabe shi da masifa, idan bai yi haƙuri ba fa ba zai samu lada ba. Amma in ya yi haƙuri to shine zai samu lada. Kakka ɗauka mutum biyu da masifa ta same su wai ladan su iri ɗaya ne. A'a, wancan da ya taraki ya taraki ya taraki bai da lada, amma wancan wanda ya shiru ya daure ya cije ya haɗiye kuka, in ya ji ba daɗi ya koma ga Allah ya kira Allah, to wannan shine ke samun ladan masifa ɗin. Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Da haka ana so a yi haƙuri, a yi kuma al-ihtisab, ihtisab al-ajr, neman lada. Ka yi haƙuri ka nemi lada.